Gaskiya. Wanda zai ce inna wajadna aba'ana, mu mun iske iyayenmu suna yi kuma haka za mu yi, ya je yayi, shi ya sani. Ba an gaya mai gaskiya ba, ya je yayi, ya je yayi. Duk lokacin da wata munasaba ta kama, to ayi bayani, amma mutane bayani. Misali, malam Allah saka mai da alkhairi, an jima ana yi, shekaran jiya za a ɗaura aure, kawai sai aka je aka nemo goro, aka nemo dabino, aka kawo wajen ɗaurin aure. Malam ya ce, to jama'a ku zo, ku aikin ku shine shaida. Shaida kuma da za ku yi, za ku yi shaida dan Allah, ba dan dabino ko goro ba. Goron nan ana ba da shi ne domin ku zama shaida. To kuma duk wanda ya amshi dabino yayi ba da shaida, ko ya amshi goro dan yayi shaida, ko aka ba a bashi dabino ba ya tashi ya ki tahiyya shi ya ki ba da, bai bi umarnin Allah ba. Ce Allah ya ce wa aqimu shahadata lillah, ku yi shaida dan Allah ba dan dabino ba. Haka Allah ya ce idan aka zo ku yi shaidan ku dan Allah. Sai kai ka ce ina dabino, a mun ba dabino, aure ba dabino, kai. To shaida ce ba za ka yi dan Allah ba, sai an baka dabino, sai an baka goro, sai an baka cingom za ka yi shaida. Amma a zo a raba domin a ji a yi murna a yi daɗi, ka ɗauke shi a matsayin addini, babu matsala. A raba ma mutane can goro, ka a kawo shi ma daga bakin masallaci a rarraba na murna cewa ko a raba dabino ko a raba kuɗin ma, duka daidai ne, ka samu wata ni'ima kana jin daɗi. Amma dole dole hatta masallacin Ahlus sunna a rinka shigowa da goro da dabino wajen aure, wannan ya kamata ya agaji su ɗauki mataki. To ku sani fa, in ku zo da goron ku a ce muku to fa wannan fa mu fa shaida fa dan Allah ake yi. Eh, dan Allah ake yi. Goron ku na shaida ne, a to ba a sa shi masallaci. Duk wanda ya yarda zai ba da shaida dan Allah ya shigo. A yi aure, idan an wuta a je a raba dabino, a raba goro a can in an ga dama. Tunda dai shaiɗan ya ce sai an yi, shi ya kama mutane matsala. To kaga a duk irin wannan munasaba ta kama, shikenan sai a yi, sai a kwatanta ma mutane. Wani abubuwa suna da yawa, kai babu wani abin da za a ambata na ibada wajen sallah ne, wajen kaza, face za ka samu mutane suna buƙatar a duk wata munasaba idan ya zama an haɗa da wancan da wancan, ya kamata a waye ma mutane da kansu. Kuma ya zama a cikin inda kowa zai je. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi da an samu matsala sai manzo Allah ya gudu ya hau minbari. Da ya ce gudu kuma ya zabura, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi baya barin abin yi sanyi, sai je ya hau minbari da hikima. Manzo.